Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Mutum da Aljan. Littafi na shida, kashi na 11, na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Lokacin da Sarki Alƙasim ya ji tambayar da Yarima Kamsus ya masa, sai ya yi murmushi ya ce, "Ni kuwa daɗina da kai gajen haƙuri. Ai a cikin ƙanƙanin lokaci zan gama baka wannan labari, kuma za ka sha mamaki idan ka ji yadda ƙarshen gasarmu yake kasancewa. Ni kaina yanzu bana son na tsaya a kan wannan labari da nake baka face na je ƙarshensa. Ko muna kan hanya ne zan ci gaba da baka shi. Yanzu dai tunda mun kammala cin abinci, zai fi kyau mu tashi mu kintsa, tunda mu kaɗai ake jira." Ba tare da wata gardama ba sai Yarima Kamsus ya miƙe tsaye. Nan da nan shi da sarki suka gama kimtsawa, suka hau bisa dawakansu, suka jagoranci dubunnan ɗaruruwan jama'ar da ke cikin wannan tawaga tasu, suka durfafi hanyar da za ta kai su birnin Sarki Masarul Anjana. Ana fara wannan tafiya sai Yarima Kamsus ya jera da sarki, ya ƙi yarda wani abu ya shiga tsakaninsu. Burinsa kawai shine sarki ya ci gaba da bashi wannan labari na gasarsa da jaruma Lislayya. Bisa mamaki sai ya ji sarki ya yi shiru, har ya zamana cewa tafiyar tasu ta fara ɗan nisa, don haka ta kai tsawon rabin sa'a. Al'amarin da ya jefa Yarima cikin tsananin damuwa kenan. Yayi kamar ya yi wa sarki magana, amma sai ya yi shiru. A daidai wannan lokacin ne suka iso wani ƙauye na aljanu da ke cikin nahiyar ƙasar Sarki Masarul Anjana. Nan fa gaba ɗayan jama'ar da ke cikin tawagar suka cika da tsananin mamaki, dukkaninsu suka zama kamar 'yan ƙauye, domin ba su san sa'ad da suka wangame bakunansu ba suka kama kalle-kalle, saboda gani suka yi kamar mafarki suke yi, ba a zahiri suke ba. Gaba ɗayan gidajen da ke wannan ƙauye sun kai kimanin guda 3,000 da ɗoriya, kuma dukkaninsu iri ɗaya ne, kuma an gina su ne da tubalin zinare. Ko'ina a cikin ƙauyen babu inda mutum zai ga wata ƙazanta. An shimfiɗe ko'ina da dutsen jauhar. Abin da ya fi ɗaurewa kowa kai shine babu ƙura ko wata iska mai ƙarfi da za ta damu mutum a garin. Face wani irin yanayi mai daɗin gaske wanda babu zafi kuma babu sanyi. Irin wannan yanayi ne yake sawa fatar jikin mutum ta rinƙa sheƙi, laushi da haske tamkar jariri. Gaba ɗaya al'ummar wannan ƙauye suna ta kai kawo, suna tafiyar da harkokinsu. Babu wanda ya kula da su Sarki Alƙasim. Sai dai ka ga suna ratsawa ta cikin jikkunansu suna wucewa abinsu. Sarki Alƙasim bai san sa'ad da ya ja linzamin dokinsa ba ya tsaya a ƙofar wani katafaren gida mafi girma da ƙawatuwa a garin. Kai da gani ka san cewa wannan gida mallakar shugaban ƙauyen ne. Ko da ganin tsayuwar sarki sai kowa ma ya tsaya. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wani narkeken aljani ya fito daga cikin wannan gida a cikin shiga irin ta masu mulki. Fadawansa biye da shi. Da isowarsa dab da Sarki Alƙasim sai ya rusuna kamar zai yi masa sujjada, sannan ya ɗago kai ya dube shi ya ce, "Lalai marhabin da sadaukin sadaukai, Sarki Alƙasim na birnin Misra. Ina yi maka barka da zuwa ƙauyen Lausas. Sunana Damzurul Maswad. Ni ne shugaban mazauna wannan ƙauye na Lusas. Daga nan zuwa babban birnin ƙasarmu, wato Dilhar, inda mai girma Sarki Masarul Anjana yake, tafiya ce ta kwana 13 kacal. Ka yi sani cewa sarakunanku na bil'adama guda 873,000 ne suka riga ka isa fadar sarkinmu, kuma akwai wasu da yawa a bayanka. Idan kana so za ka iya hutawa a cikin garina har na tsawon sa'a 3, sannan ku ci gaba da yin tafiyarku. Ko da shugaba Damzurul Maswad ya zo nan a jawabinsa, sai fuskar Sarki Alƙasim ta faɗaɗa da murmushi ya ce.
Zan yi farin ciki da hakan. Nan take wasu hadiman aljanu su da yawa suka bayyana silum, suka kama wa kowa abin hawansa aka sauka. Nan dai aka tafi da ababen hawan izuwa wani wuri daban. Sannan aka wangame ƙatuwar ƙofar wannan babban gida. Take shugaba Damzurul Maswad da fadawansa suka yi wa su Sarki Alƙasim jagora izuwa cikin gidan. Saboda zurfin wannan gida da faɗinsa da kuma kayan ƙawar da aka shirya masa, hatta Sarki Alƙasim da Yarima Kamsus ɗimaucewa suka yi, suka zama cikakkun 'yan ƙauye. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kai kowa masaukinsa, kuma aka ba su abinci da abin sha nasu na bil'adama, kuma na alfarma, har da irin wanda shi ma kansa Sarki Alƙasim bai taɓa ɗanɗanarsa ba. Abin da ya fi baiwa kowa mamaki shine ganin yadda a cikin daƙiƙu kaɗan aka kai dukkan tawagar izuwa cikin ɗakunansu, kuma mutum bibbiyu aka rinƙa haɗa su. Waɗansu kyawawan 'yan matan aljanu ne waɗanda kamar su suka yi kansu don kyau suka rinƙa yi musu hidima. Da yawa daga cikin mutanen wannan tawaga ta Sarki Alƙasim ba su san sa'ad da suka kama sumbatu ba, suna cewa ai su inda sun san cewa akwai irin wannan aljannar duniya, da tuni sun baro komai da kowa nasu sun dawo wannan gari da zama, ko da kuwa za su yi aikin bauta ne a cikinsa. Wasu kuwa sai suka kama kuka saboda baƙin cikin sanin cewa babu aure a tsakanin mutum da aljan. Inda da halin hakan, da kowa ya auri ɗaya daga cikin waɗannan kyawawan kuyangi masu yi masa hidima. Lokacin da Yarima Kamsus ya ga an haɗa su tare da shi da sarki a cikin wannan ƙayataccen babban ɗaki mai ɗauke da shimfiɗu, kujeru da gadaje na alfarma, sai ya kamu da tsananin farin ciki. Da shigarsa cikin ɗakin, sai Sarki Alƙasim ya nufi wani lintsimemen gado, ya faɗa kansa ya baje saboda tsananin taushin gadon. Take ya fara lumshe idanu, alamar cewa barci na son satarsa. Ko da ganin haka, sai Yarima Kamsus ya tashe shi zaune, sannan ya dube shi cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, "Haba ya kai Abba na, yanzu ashe duk barcin da kake yi jiya a cikin dare bai ishe ka ba? Kada ka bamu kunya fa tun yanzu, nan ƙauye ne kawai a cikin garuruwan ƙasar Sarki Masarul Anjana." Ko da jin wannan batu, sai Sarki Alƙasim ya yi zumbur ya miƙe tsaye yana mai mutsutsuke idanunsa, sannan ya nufi kan wata doguwar kujera yana riƙe da hannun Yarima. Suka zauna tare suna masu fuskantar juna. Sarki Alƙasim ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ya kai ɗana, haƙiƙa wannan duniya faɗi gare ta kuma abin cikinta yawa gare shi. Tabbas na daina raina wa kowa da komai, domin komai na iya faruwa cikin bazato, amma duk da haka na yarda da kai. Na yi imani cewa ni zaki ne abin tsoro, zan iya ja da duk wani mai ji da kansa. Don haka har abada zuciyata ba za ta karaya ba a kan mutum da aljan, domin sai an buga sannan ake sanin na ƙwarai. Ina ji a jikina cewa a tsakaninmu ni da kai ɗayanmu zai cika burin Sarki Masaral Anjana na sauya rayuwar 'yarsa." Lokacin da Sarki Alƙasim ya zo nan a jawabinsa, sai Yarima Kamsus ya bushe da dariyar farin ciki, sannan ya dube shi cikin nutsuwa ya ce, "Ina alfahari da kai ya Abba na, ba don komai ba sai saboda kai mutum ne mai ƙifaɗi. A iya sani na tun tasowata daga ƙuruciyata kawo yanzu, baka taɓa faɗin abin da bai faru ba, don haka na yi imani akan cewa sai hakan ta faru. Idan kuma hakan bata faru ba, to wani babban abin al'ajabi zai biyo baya. Ni yanzu abin da nake so da kai shine ka taimaka ka ƙarasa mini wancan labari naka. Lallai ina so na ji yadda ƙarshen gasar ku zai kasance, kuma ina son na san matsayin jaruma Lusulayya da na mahaifiyata ta gida." Lokacin da Yarima Kamsus ya zo nan a zancensa, sai Sarki Alƙasim ya sunkuyar da kansa ƙasa, jikinsa ya yi sanyi tamkar an zare dukkan lakkar da ke jikinsa. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dubi Yarima Kamsus a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ya kai ɗana, ba komai ne ya sa ka ga ina ta ja maka rai ba akan wannan labari ba face na tsani tuno da baya, kuma na tsani duk abin da zai saka ni zubar da hawaye, saboda zubar hawayen.
Jarumi babbar illa ce a cikin jarumtakarsa da nasararsa, ko da kuwa ya fi kowa ƙarfi da sa'a. Yanzu take zan iya ƙoƙari in gama baka wannan labari, amma ka nutsu sosai ka fahimci babban darasin da ke cikinsa, saboda bana son ka aikata irin kuskuren da na aikata a rayuwata. Ka sani cewa wani lokaci yana da kyau mutum ya haƙura da son zuciyarsa don gudun ɓacin zuciyarsa a gaba. Ko da Sarki Alƙasim ya zo nan a jawabinsa, sai ya yi doguwar ajiyar zuciya, sannan ya ci gaba da baiwa Yarima Kamsusu labari kamar haka. Lokacin da jaruma Lislayya ta ji na ce sai dai mu fita tare daga cikin wannan rami mai mugun zurfi kuma akan igiyarta, sai hankalinta ya dugunzuma ainun. Ta yi shiru tana kallo na kawai, ta kasa cewa komai. Ashe tunanin hanyar da za ta cutar da ni take yi. Kawai sai ta yi wuf ta kama igiyar tata da nufin ta fara hawa. Amma sai ni ma na kama igiyar na tsaida ta, na ce ni ne zan fara hawa. Da jin haka sai na yi murmushi na ce abin da ya sa na ce ni ne zan fara hawa shine idan muka yi nisa a lokacin da muka jigata za ki iya cutar da ni, ki doko ni ƙasa tunda kina sama. Cikin fushi Lislayya ta ce, to menene tabbacin cewa kai ma ba za ka yi min haka ba? Na yi murmushi na ce ai ni kin san cewa na kamu da tsananin son ki, kuma na ceci rayuwarki a baya, don haka babu yanda za a yi na yi wani yunƙuri na hallaka ki, duk da cewa ke kin tsane ni fiye da yanda kika tsani mutuwarki. Lislayya ta dube ni a fusace ta ce wannan imaninka kenan ba nawa ba. A rayuwata banda iyayena da suka haife ni ban taɓa yarda da kowa ba, bazan taɓa yarda da cewar ka fara hawa kan wannan igiya ba. Sai dai mu ci gaba da yaƙi a nan har ɗayanmu ya sami nasarar kashe ɗaya. Ka yi sani cewa ban dawo nan cikin wannan rami domin komai sai domin na yanke kanka na tafi da shi izuwa ga mahaifina, domin ya tabbatar da cewa mun yi wannan gasar kuma na samu nasara a kanka. Ko da jin wannan batu na Lislayya sai na bushe da dariya, sannan na dube ta ina mai murtuke fuskata kuma na daka mata tsawa. Duk da cewa Lislayya bata san tsoro ba, sai na ga alamun razana a kan fuskarta. Take na gamsu cewar lallai namiji yana gaba da mace, komai ƙarfinta da isarta kuwa. Cikin ɗaga murya na ce ke Lislayya, ki yi sani cewa idan za mu kwana 40 muna yaƙi a nan cikin wannan rami ba za ki taɓa iya hallaka ni ba, kuma ba zan taɓa yarda na hallaka ki ba, sai dai mu sha baƙar wahala. Idan kuma kina son hakan to ki jarraba, ai masu iya magana sun ce jiki magayi ne. Lokacin da na zo nan a jawabina sai jikin Lislayya yayi sanyi ainun, kuma hankalinta ya dugunzuma, ta rasa abin da yake mata daɗi, saboda ta tabbatar da cewar abin da na faɗa gaskiya ne. Kawai sai ta koma gefe ɗaya ta zauna a ƙasa dirshan, ta yi shiru tana tunani. Daga can sai ta ɗago kai ta dube ni ta ce to yanzu mecece mafita akan wannan matsala? Ko da jin wannan tambaya sai na yi murmushi na ce mafita guda ɗaya ce, mu kama wannan igiya a tare mu rinƙa yin sama a tare, muna manne da juna har mu kai ƙarshen ramin. Idan kuma baki yarda da hakan ba, na yarda na goya ki a bayana na ɗauki nauyinki a jikina har mu samu nasarar ficewa daga cikin wannan rami. Sa'ad da jaruma Lislayya ta ji wannan shawara da na kawo sai ta dube ni cikin tsananin fushi da ƙiyayya ta ce ta yaya zan iya haɗa jiki da maƙiyina? In ban da ubana da uwata babu wanda ya taɓa samun wannan dama. Ko da jin wannan batu sai ni ma na murtuke fuska na koma gefe ɗaya na zauna a ƙasa na ce shikenan, zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya, ko dai yunwa da ƙishirwa su kashe mu a cikin wannan rami ko kuma mu kashe junanmu, ko kuma ki yarda da ɗaya daga cikin shawarar da na kawo. Ina gama faɗin hakan sai na kawar da kaina ga barin kallonta. Sai da muka shafe sama da sa'a 3 zaune a cikin wannan rami. Jaruma Lislayya na ta tunani da zulumi, ni kuwa da na gaji da zama sai na kishingiɗa ina mai jingina bayana akan wani ƙwarangwal na babbar dabba na lumshe idanuna tamkar bacci nake. Kawai sai ji na yi jaruma Lislayya ta doki ƙafata da ƙafarta. A firgice na buɗe idanuna na miƙe tsaye zumbur na dube ta a lokacin da ta matso dab da ni ta dube ni ta ce na yarda ka goya ni a bayanka Mu fice daga cikin wannan rami. Ko da jin haka sai na yi murmushi na ce, na yarda da hakan. Amma bisa sharaɗi guda, sharaɗin kuwa shine sai dai mu cire makamanmu na yaƙi mu ƙunshe su a cikin mayafinki su rinƙa reto a ƙasanmu har mu fice daga cikin wannan rami. Ba tare da gardamar komai ba Lislayya ta dube ni ta yi min murmushi wanda bai kasance na mugunta ba a karon farko, ta ce, na yarda da wannan sharaɗi naka. Nan take ta cire dukkanin makamanta na yaƙi da ke jikinta ta zube a ƙasa, nima sai na cire nawa makaman na zube su a gabanta. Jaruma Lislayya ta cire mayafin da yake jikinta ta cillo min shi na cafe, ta ce, sai ka ɗaure makaman namu duka. Cikin fushi na dube ta na ce, ni fa ɗan sarki ne, ke kuwa 'yar mafarauci ne kawai, don haka ke ce za ki rinƙa yin aiki don girmama matsayina. Maimakon jaruma Lislayya ta yi fushi, sai ta dube ni cikin murmushi a karo na biyu ta ce, a koda yaushe namiji bawan mace ne, komai girmansa, matsayinsa da ɗaukakarsa. Ba zan yi maka wahalar komai ba a cikin wannan tafiya tamu, sai dai ka yi mini. Idan ka goya ni a bayanka har muka fice daga cikin wannan rami, kai ne za ka wahala ba ni ba. Shi yasa na amince da hakan. Ko da na ji wannan batu sai na yi murmushi na sunkuya na tattaro makaman namu na yaƙi duka na ƙulle su a cikin wannan mayafi na jaruma Lislayya. Sannan na juya mata baya ba tare da wata gardama ba, sai ta yi ɗan tsalle ta ɗane bayana ta maƙalƙale ni. Ni kuwa sai na kama wannan igiya na rinƙa yin sama a hankali. Ko daƙiƙa 100 ba a yi ba na raina kaina. In ba don ina da matuƙar horon hawa igiya ba, da tuni na gaza mun suɓuto ƙasa. Ita kanta jaruma Lislayya ta yi mamakin yadda na iya jure hawa wannan igiya, alhalin ina goye da nauyinta da kuma nauyin makamanmu na yaƙi. Abin da bata sani ba shine buhu guda na ƙasa nake goyawa a bayana a yayin da nake baiwa kaina horon hawa saman rami bisa igiya ko saman dutse. Sai da muka shafe sa'o'i muna hawa kan igiyar, idan na gaji sai na tsaya cak ina hutawa, sai da tafin hannayena suka kumbura saboda riƙe igiyar suka rinƙa yin ruwa suna yi min mugun zugi da raɗaɗi. Amma a hakan na jure saboda naci da jarumtaka har muka iso saman ramin. Muna isowa saman ramin ni da ita muka baje ƙasa magashiya saboda tsananin gajiya, sai da muka shafe sa'a guda muna hutawa saboda jikinmu yayi tsami ainun. Kawai sai na ga Lislayya ta miƙe tsaye zumbur, ko kallo na bata yi ba ta ce, tashi mu ci gaba da gasar mu. Ban san sa'ad da na gabza mata harara ba na ce, a hakan za mu ci gaba da gasar muna jigace? Na tabbata ke ma ba za ki iya kare kanki ba idan muka faɗa wata masifar, duk da cewa na fi ki shan wuya. Jaruma Lislayya ta juyo ta dube ni a fusace ta ce, nan fa yankina ne, na fi ka sanin sirrikan dazuzzukan da ke gabanmu. Kafin mu isa birnin Arnan Daji inda za mu sato abin bautar su, tafiya ce ta kwana ɗaya da yini guda. Can ɗin za mu wuce duk gajiyar da ke jikinmu tunda dai mun kammala gasar gudu. A hankali za mu ci gaba da tafiyar. Ko da jin wannan batu sai na ɗago kaina na dubi jaruma Lislayya cikin alamun rashin yarda na ce, ta yaya kike zaton zan yarda da wannan zance naki? Babu mamaki wani tarkon muguntar kike son ki ɗana mini. Duk da hakan na yarda mu ci gaba da wannan gasa, amma sai ki bani 'yan daƙiƙu kaɗan na yi wani ɗan shiri. Ina gama faɗin hakan sai na buɗe jakar guzurina na fiddo wannan garin maganin na shafe tafin hannayena da shi. Tamkar wuta aka kunna a kai. Tururin hayaƙin na tashi raunin sai ya warke, sai tabo kawai. Sai na miƙe tsaye na dubi jaruma Lislayya cikin murmushi, sannan na sunkuya na kwance mayafin jaruma Lislayya. Na ɗebi makamaina na yaƙi na ɗaure su a jikina, na jefa mata nata ta cafe, ita ma ta sanya su a jikinta. Faruwar hakan ke da wuya sai na wuce gaba tamkar na san hanya, ko waigowa baya ban yi ba. Bisa mamaki sai na ga jaruma Lislayya ita ma ta biyo ni a baya. Kawai ko da na juya na dube ta muka haɗa ido, sai ta yi min wani irin murmushi wanda na kasa gane manufarsa. Shin murmushi ne na mugunta ko kuma na wata manufa ce daban?
Haka dai muka ci gaba da tafiya ba sassauci har rana ta faɗi. Gari ya soma duhu ba tare da mun yada zango ba, kuma cikin sarƙaƙƙiyar daji muke, inda babu wata fadama ko ƙorama, babu bishiyoyi masu amfani, sai busassun tsirrai saboda ƙarancin ruwan. Kai ko tsuntsayen kirki ban ga suna giftawa ba a sararin samaniya. Hakan ne ya tabbatar min da cewa cikin dajin mai haɗari muka shiga, wanda za a iya kiransa da ƙare kukanka. Ko da jaruma Lusulayya ta ga gari ya fara duhu, sai ta tsaya cak tana mai kiran sunana a karo na farko. Cikin matuƙar mamaki na waigo na dube ta, sai na ga fuskarta a murtuke babu annuri. Kawai sai ta dube ni ta ce, "Shin idanunka irin na mujiya ne mai gani a cikin duhu?" Ko da jin wannan tambaya sai na yi murmushi saboda na gane nufinta. Kawai sai na zube ƙasa na jingina bayana a cikin wata busasshiyar ƙaramar bishiya. Ita ma Lusulayya sai ta zauna a ƙasa sharaf a gaban wani ƙaton dutse tana mai jingina bayanta. Kash! Rashin sani ya fi dare duhu, ashe ƙasan wannan bishiya wacce na jingina bayana wani ƙaton zungureren rami ne, kuma a cikinsa wata lafceciyar macijiya ce kwance. Ta yi lamɓo tamkar babu wani abu mai rai a wajen. A wannan lokacin na saki jiki ina hutawa, kuma na ƙura wa Lusulayya idanu ina murmushi, saboda tsananin kyawunta ne ya janye mini hankali, ya ɗauke mini dukkan yunwa da ƙishirwar da nake ji da kuma gajiyar da ke jikina. Ji nake tamkar an yaye min dukkanin baƙin cikin rayuwa. Haƙiƙa babu wani abu mafi daɗi a cikin wannan duniya sama da zama tare da masoyi. Abin da ya ƙara ribata ta shine ganin yadda ita ma jaruma Lusulayya ta ƙura min ido tana yi min murmushi mai taushi irin wanda bata taɓa yi min irin shi ba. Ashe murmushi ne na baƙar mugunta, domin ta san da zaman wannan muguwar macijiya a ƙarƙashin bishiyar da nake jingine. Ita dai wannan macijiya ta fi shekara 10 cikin wannan rami, tana cutar da duk wata halitta da ta zo giftawa ta kusa da ita. Komai rani da damina wannan macijiya bata fita farautar abin da zata ci, sai dai tayi lamɓo a cikin raminta. Ko yaya ta ji motsin wani abu mai rai a kusa da ita, sai tayi fitar burgu ta cafke shi. Duk abin da ta damƙa, komai girmansa da ƙarfinsa, tasa ta ƙare, domin tana da mugun zafin nama. Domin nan da nan zata kanannaɗe abin ta karairaye ƙasusuwan jikinsa, sannan ta haɗiye shi. Macijiyar ta kasance murtukekiya mai kaurin gaske, domin kaurin jikinta ya kai kamu 4, tsawonta kuwa kamu 76 ne. Domin idan a hankali take shiga raminta, sai ta shafe daƙiƙa 240 kafin jelarta ta ƙule. Kwatsam ba zato ba tsammani sai na ji ƙasar da ke gabana ta burma ciki. Kafin na yi wani yunƙuri kan macijiyar ya fito fit ya yi sama sulululu. Kawai sai ji na yi ta kanannaɗe jikina. Nan take na ayyana a raina cewa idan har wannan macijiya ta gama kanannaɗe dukkan jikina, tawa ta ƙare, domin za ta karya dukkan ƙasusuwan jikina ne. Ita kuwa jaruma Lusulayya ko da ta ga macijiyar ta yi nasarar fara kanannaɗe ni, sai ta bushe da dariyar mugunta gami da farin ciki. Ta miƙe tsaye zumbur, cikin sauri ta wuce gaba, ta waigo tana mai ɗaga min hannu cikin alamun bankwana, ta juya ta nausa cikin daji. Bata sake waigowa ba bare ta ga halin da nake ciki. Sai da ya rage saura ƙiris macijiyar ta kanannaɗe wuyana, sannan na yi wani yunƙuri da dukkan ƙarfina na doki ƙasa da ƙafafuna. Ai kuwa sai na yi sama kamar daga cikin baka aka harbo ni. Kawai sai na kamo kan macijiyar da bakina, na kafa mata haƙora, na gatsa, na finciko wani gudan nama na furzar a lokacin da jini yayi feshi. Macijiyar ta yi wani irin ruri mai ƙarfin gaske sakamakon tsananin zafi da zugin da ta ji. Don haka bata san sa'ad da ta yi wurgi da ni ba izuwa can gefe ɗaya. Kafin ta kawo mini wani harin tuni na zare addana na miƙe tsaye zumbur. To masu sauraro, a nan za mu dakata, mu haɗu da ku a shiri na gaba.